Duk wa'inda zaka ji ana cewa wani sun fita APC sun koma wata jam'iyya ta adawa ko PDP ko ADC ko wani abu makamancin haka, idan da zaka ɗan bibi tarihin su, zaka samu cewa asalin wasu yara ne na tsohon, me zan ce, tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufai, wanda shi kanshi gwamna Nasir El-Rufai bai taimake su ba ma, ballantana ma su iya taimakon wasu. Sunana Honorable Aliyu Abubakar, wanda aka fi sani da Mai Guguru, kansilan Magajin Gari 2 a ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Siyasar Birnin Gwari, duk da cewa mu ka san ba kowane abu muke zuwa mu faɗa ba, saboda ita gwamnati tana da wasu channels na communication nata, amma dai ni na sani kuma kai ma ka san cewa siyasa a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ba mu da wani matsala, musamman idan 2027 ta zo, ba na kallon akwai wani damuwa gaskiya.
Shugaban ƙaramar hukumar Birnin Gwari, kana ganin yau da za a ce za a yi zaɓe zai iya cin zaɓe?
Ai ni kama bani dariya. Wannan tambayar da kai ai wata tambaya ce wadda ba ni ma ya kamata in baka amsar ta ba. Kai da kanka a matsayinka na ɗan jarida ka je Birnin Gwari ba ɗaya ba ba biyu ba. Kuma ka ga irin solidarity da kuma support da shi mai girma chairman na ƙaramar hukumar Birnin Gwari yake samu a wurin jama'an shi. Gaskiyar magana, a kowane lokaci zan iya ce maka idan aka buga gangan siyasa, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Birnin Gwari zai iya cin zaɓen shi clean.
Ya za ka kalli kamun ludayin mulkin Sanata Uba Sani, duk da cewa akwai ƙalubale na tsaro da sauran ɓangaren siyasa, musamman jam'iyyun adawa na haɗaka ADC?
Gaskiya ba zan iya ce maka babu ƙalubale a siyasa ba, amma dai ni abin da nake so ka sani kuma abin da na sani shine mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani CON, gaskiyar magana abin da ni nake kallo a zahiri a jihar Kaduna, gaskiyar magana ba mu da wani ƙalubale sosai da za mu iya cewa zai hana mu cin zaɓe ko mu ce zai iya hana mai girma gwamnan jihar Kaduna komawa a second tenure. Kuma maganar tsaro da kai, a matsayina na ɗan Birnin Gwari zan maka magana. Gaskiya akwai progress, akwai ci gaba sosai a yanki a ɓangaren tsaro a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ma sassa daban-daban na jihar Kaduna. Saboda ni a matsayina na kansila na gundumar Magajin Gari 2, ina ɗaya daga cikin areas waɗanda suke experiencing ɗin matsalar tsaro a baya. Amma zuwan mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, gaskiyar magana zan iya ce maka 90% mun samu tsaro a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, domin abubuwa da yawa an ci gaba da yin su saboda wannan sulhu da aka samu. Kuma mai girma gwamnan jihar Kaduna, gaskiyar magana ya yi ƙoƙari kuma yana following up wurin ganin an tabbatar da wannan zaman lafiyan a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da sauran sassa na jihar Kaduna. To, gaskiya wannan tambayan naka kai tsaye ba zan iya baka amsar ta gaba ɗaya ba, amma dai abin da na sani shine mu a matsayinmu na kansiloli a jihar Kaduna, domin Allah mai girma gwamnan jihar Kaduna yana iya bakin ƙoƙarin shi wurin ganin ya kyautata mana. To amma ban sani ba ko akwai wasu waɗanda suke kallon ko suke amfani da wasu hanyoyi domin su yaɗa wasu maganganu waɗanda suke na ƙarya ne domin a yi mashi ɓatanci ko wani abu makamancin haka. Abin da nake so ka sani a nan shine a lokacin da muka shiga ofis muka fara aiki a matsayin kansiloli, ni na san abin da aka fara biyan mu, kuma a yanzu na san nawa ake bamu. Sannan kuma na san wasu abubuwa da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi mana domin dai ya tabbatar da cewa an ɗan samu wani walwala a wurin kansiloli domin ya taimaka musu wurin ganin sun riƙe mutanensu. Misali, a lokacin da muka shiga ofis a matsayinmu na kansiloli, albashinmu gaskiyar magana idan na faɗa maka za ka sha mamaki, amma ba zan gaya maka ba. Amma dai albashin gaskiyar magana ba wani abu ba ne wanda zai iya isan ka ka yi wasu abubuwa da za ka taimaki jama'a, ka riƙe wasu mutane domin kai ma ka iya cewa kana da wasu waɗanda kake da influence a kansu idan lokacin zaɓe ya zo. Amma wallahi ina so in tabbatar maka watan mu 3 zuwa 4 da fara aiki a matsayin kansiloli, da girma gwamnan jihar Kaduna ya ninka mana albashi. Bayan ninka albashin da ya yi, wallahi ina gaya maka allowances da ake badawa shi ma an samu ƙari fiye da yadda ake a baya. To amma maganar cewa kansiloli na shan wahala, to ban san ta yadda su wa'incan suka kalli abun ba. Amma dai ni alhamdulillahi, based on abubuwan da muke samu a gwamnatance, sai dai ka san ɗan adam baya ƙoshi, yawwa. Amma idan Allah ya sa an ƙara yi mana wasu abubuwa ma waɗanda za su ƙara mana welfareism, A matsayin mu na kansiloli, domin mu ma mu ƙara riƙe jama'an mu, kaga ba za mu ƙi ba. To ai ita wannan tambayar da kaman, ina so in tabbatar maka da cewa duk wayanda zaka ji ana cewa wani sun fita APC sun koma wata jam'iyya ta adawa ko PDP ko ADC ko wani abu makamancin haka, idan da zaka ɗan bibi tarihin su, zaka samu cewa asalin wasu yara ne na tsohon, me zan ce, tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufai, wanda shi kanshi gwamna Nasir El-Rufai bai taimake su ba ma, ballantana ma su iya taimakon wasu. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa dukkan waɗannan mutanen da suka fice daga jam'iyyar APC suka koma ADC, ina so in tabbatar maka idan ka tattara su ga baki ɗayansu, ba za su iya kawo maka kashi 1 cikin 10 na mutanen da Honorable Salisu Isa zai kawo ba. Shi shugaban ƙaramar hukumar Birnin Gwari kenan na yanzu. Ina so in tabbatar maka wannan fitan nasu mu ba zai zama mana matsala ba, saboda mun san cewa babu wani abu da za su iya yi ma jam'iyyar APC.
Haka ake cewa, sai an zo zaɓe kuma a ga ido yana nema raina fata.
Mu ƙaramar hukumar Birnin Gwari ba mu da matsala na cin zaɓe. Abubuwan da mai girma gwamna na jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, ko ya yi kamfen, ko ya bada kuɗi, ko kai ya bada kuɗi, ko ya je ko kar ya je, ina mai tabbatar maka al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Gwari za su sake zaɓen gwamnan jihar Kaduna a karo na biyu.
Banda Tinubu kenan.
Tinubu shi ma zai ci zaɓen shi.
Dimokuraɗiyya.